تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah mai ikon kowa da komai, mai kaddara abin da ya so, da ya sake tattara mu a cikin wannan makaranta, a wannan masallaci mai albarka, Adda'awat wal Irshad, da yake a cikin wannan anguwa ta Cité Député San Metar a wannan gari na Yamai, a wannan dare na Laraba, ini na Talata, 18 ga watan Ramadan, shekara 1446 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ya daidai 18 ga watan uku 2025, da ci gaba da karatunmu na Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci, a cikin wannan wata mai albarka da muka saba yi a daidai wannan lokaci a kowace rana tsawon wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna roƙo ga Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko da aiki da abin da muke karantawa. Allah ya ba mu ladar da ake samu ga masu karanta Alkur'ani kuma suke ƙoƙari wajen aikata abin da yake cikin na umarni. Allah ya sa aljanna ita ce makomanmu gaba mu, mazanmu da mata. Muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun tsaya aya ta 123 a cikin wannan sura mai albarka, wanda saboda munasaba da ayoyin suke da, za mu koma aya ta 123 domin gangarawa da ci gaba a cikin wannan karatu da za mu shiga a wannan rana. Mai tambaya yana tambaya: "Malam, barka da shan ruwa." Allah ya amsa mana mu da ku gaba ɗaya. To, yake cewa: "Ina baran addu'a, ina cikin matsaloli masu yawa, matsaloli daban-daban waɗanda ba zan iya lissafta su ba, da haka a taimake ni da addu'a." Allah maɗaukin sarki ya warware ma matsalarka da dukkanin 'yan uwa da suke cikin damuwa. Muna roƙon Allah, Allah kai ka san matsalar kowa, Allah ka warware kowa matsalarsa. Kun san ita jarabawa, Allah maɗaukin sarki yana jarabtar bayansa ne domin ya auna imaninsu. Allah na cewa: "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Ku kuna tsammanin ku mutane dan kun ce kun yi imani da Allah, kun zan musulmi, Allah ke cewa kurum sai a ƙyale ku ba tare da an jarabce ku ba? Wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya nuna mana cewa tabbat sai ya jarabce mu kamar yadda ya jarabci mutanen da suka gabata. Kuma abin da ya kamata mu yawaita shine mu yawaita roƙon Allah maɗaukakin sarki, musamman kuma ga dama Allah maɗaukakin sarki ya ba mu a cikin wannan wata mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa mutum uku da zarar sun yi addu'a, nan take Allah yana amsa musu addu'o'insu. Annabi yake cewa na farko shine mutumin da aka zalunta. Wasu mutane sun zalunce ka ko sun zalunce ki, idan mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa nan take. Na biyu, annabi yake cewa mai azumi, mai azumi in ya roƙi Allah maɗaukakin sarki, nan take Allah zai amsa masa addu'arsa. Na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa shine shugaba adali, shugaba mai adalci, nan take in ya roƙi Allah, shi ma Allah zai amsa masa. Mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan dama, mu ribaci wannan wata da Allah maɗaukin sarki ya ba mu ni'ima na ganinsa, don mu yawaita roƙon Allah a cikinsa, don mu dace da rahamar Allah, kuma buƙatocin mu Allah maɗaukin sarki ya warware mana. In ka shiga jarrabawa, Allah ake so ka roƙa, ka yawaita roƙon Ubangiji, shi zai fitar da kai daga jarrabawar da kake ciki.
Kuma ita jarrabawa ni'ima ce, alkhairi ne ga bawa. Kuma duk wanda ka gani a nan rayuwarsa ta duniya, wallahi ina rantsuwa da Allah, babu wanda za ka samu cikin rayuwa bai tare da jarrabawa. Kowa, kowa da kake gani, wallahi yana cikin jarrabawa. Sai dai ita jarrabawa kowa da irin tasa, ta wani ta ɗara ta wani, ta wani ta ɗara ta wani. In ka dubi rayuwar annabawa, duk wata jarrabawa da Allah zai jarabta ka, wallahi sai da Allah ya jarabci wani annabi daga cikin annabawa sama da taka. Ba rashin soyayya ba ne daga Allah idan ya jarabci bawa. Duk annabawan Allah, in ka bincika duk jarrabawar da zaka shiga, Allah ya jarabci wani annabi daga cikin annabawa saboda jarrabawa ka. In rashin lahiya ne, ka dibi rayuwar Annabi Ayyub alaihi salam. Allah ya jarabce shi da ciwo da ciwo, malamai suke cewa ya kai sama da shekara 40 bai da lahiya. In jarabawa ce ta 'ya'ya, Allah ya jarabce ka da miyagun 'ya'ya, sai ka binciki labarin Annabi Nuh alaihi salam. Allah ya jarabce shi da mugun ɗa da mugunyan mata. In jarabtawa ce ta mata, Allah ya jarabce ka da mummunan mace mai mummunan ɗabi'u, sai ka duba Annabi Lut alaihi salam, Annabi Nuh alaihi salam. Allah ya jarabci waɗannan annabawa da miyagun mata. In jarabawa ce Allah maɗaukin sarki ya jarabce ka saboda rashin aihuwa, ko ya jarabce ki da rashin aihuwa, sai ka tuno ko ki tuno ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya fi ƙauna a duniya sama da kowa a duniya gaba ɗaya, sai da ta koma ga Allah ba ta da ko guda, Aisha radiyallahu anha. Idan Allah ya jarabce ki da miji mugu, shaidani mai kuntata miki, sai ki diba ga matar Fir'auna. Allah maɗaukakin sarki ya jarabce ta da shaidanin miji kangararre, babu kamarsa a duniya, wanda ya ce shi ma Allah ne. Amma ita tun a nan duniya Allah ya mata alƙawalin ya gina mata gida aljanna. Jarabawa, Allah maɗaukakin sarki yana jarabtar bayi daban-daban daban-daban. In Allah ya jarabce ka da hasada ta 'yan uwa da abokan aiki da makwabta, sai ka duba ga Annabi Yusuf alaihi salam. Allah ya jarabce shi da hasadar 'yan uwansa waɗanda suka fito uba guda da shi, har yunkurin kashe shi suka yi. Babu wata jarrabawa da mutum zai samu, in ka binciki tarihin annabawa sai ka samu akwai wani annabin da Allah ya jarabce shi sama da jarrabawa da Allah ya ma. Ka roƙi Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi. Haka Allah madaukin sarki ya alƙawari. Mawaƙi yake cewa: wa in asabaka usrun fantazuru farajan fal usru bil yusri maqrunun wa muttasilu wanzur ila qawlihi du'uni astajib lakum fazaka qawlun sahihun ma lahu badal. Wai yake cewa duk tsananin da ya same ka, ka jira mahita daga Allah. Fal usru bil yusri maqrun, duk inda ka ga tsanani da sauƙi a tare suke. Haka Allah yake cewa inna ma'al usri yusra. Duk inda tsanani yake sai ka samu sauƙi guda biyu. Yake cewa ai ka roki Allah, fanzur ila qawlihi, ka dibi fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni, Allah yayi alƙawarin cewa zan amsa muku. Yace wallahi fa zaka qawlun sahihun, wannan magana ita ce tabbatatta, malahu badalu, ba ta da madadi. Mu rinka tashi muna roƙon Allah matsalolinmu da damuwanmu, mu kai kuka ga Allah, Allah zai kawo mana mafita. Duk damuwar da kake ciki, ka rinka roƙon Allah maɗaukakin sarki, kada ka raya. Duk in mumuni ya roƙi Allah, Annabi ya ce wallahi sai Allah ya ba sa ɗayan uku: ko Allah ya baka abin da ka roƙa nan take, ko Allah ya jinkirta maka lada mai ɗumbin yawa a madadin abin da ka roƙa ya zamanto ba alkhairi ba ne gare ka. Allah maɗaukin sarki ya tara ma lada gaban Allah ranar tashin kiyama, sai ka zo gabansa ka iske tulin lada mai girma.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bawa zai tambayi Allah, ya Ubangiji, wani aiki ne na yi na samu wannan lada? Allah zai ce, ka tuno duniya ka roƙe ni kaza ban baka ba, ba alkhairi ba ne wannan abun gare ka, shi yasa ni jinkirta maka ladaka a nan duniya. Annabi ya ce wa bawa sai ya yi burin da duk abin da ya roƙa duniya Allah bai bashi ba, Allah ya tarda mai lada, saboda abin da zaka samu a duniya mai karewa ne. Na uku, annabi yake cewa zaka roƙon Allah abu ka nace kana roƙonsa, Allah zai ganin cewa wannan abin da kake roƙo akwai wata musifa da Allah ya kaddara ma a rayuwa, ƙonewa, hasara, wata bala'i da zai samun ka. Abin nan da ka roƙa sai Allah ya ce a kankare maka wannan jarrabawa da Allah ya jarabto ma a rayuwa, a shahe ma wannan abun a madadin wannan addu'a da ka yi. Sai mu yi ta ganin kullum muna roƙon Allah, Allah bai ba mu ba, mu kuma ba mu san wani abu da Allah ya muna tanadi ba. Mumuni duk in ka roƙi Allah ka sakankance cewa Allah ya amsa maka. Muna roƙon Allah, Allah shi hidda kowa matsalar da yake ciki. Amma ɗan adam har abada ba zai taɓa rabuwa da matsala ba a duniya. Kowane ne, kowane ne, ban hidda ma kowa ba, hatta malamai. Ai babu wanda ya malamai matsala ba watakila. Allah ka kare mu da kariyarka.
Amin.
To masu tambayoyi sai su yi mana haƙuri, wannan ta ɗauka mana lokaci, sai idan Allah ya kai mu gobe watakila, saboda tambayoyin sun yawaita. Allahul musta'an. Allah yake cewa wala qad nasarakum Allahu bi Badarin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة، فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين؟ بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة، يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Na'am.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Idan uwa ba su manta ba, jiya mun dan tsunduma cikin labari da Allah maɗaukin sarki ya gunto mana wani labari dangane da abin da ya faru a yaƙin Uhud. Jiya na saurari karatu da aka yi ko da muka gabatar na jiya wajen fadar yaƙin Uhud, sai na ce an yi shi ne a shekara ta biyu. Bal ba haka ne ba, kuskure ne, a shekara ta uku aka yi shi bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu labari cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo yana tsatsara sahabbansa yadda za su kasance su yi kwantan bauna ga waɗannan miyagu kafirai da suka yi gayya domin tinkarar al'ummar musulmai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don huce haushinsu na dangane da abin da ya shafi yaƙin Badar da aka yi na kashi da suka sha, suka kwashi ayyasu ga hannu, sun ɗanɗani kuɗa su ba su ji ga daɗi ba. Suka ce za su yin gayya don su huce haushin abin da aka yi musu na Badar. Shi yasa suka raba goron gayyata ga dukkanin wata kabila ta Larabawa, kai hadda ma ba waɗanda suke na Larabawa ba, hadda kabila ta Yahud ta shiga don ta kama musu, ta kama musu agaji. Allah ya ba mu labarin wa idh hammat wa idh gadawta min ahlika, lokacin da Annabi ya hito yana gaugawa daga inda iyalansa, yana kakkasa masu imani, tubawwi'ul mu'minin, yana tsara masu imani, kai tsaya nan da takobinka, kai bisa wannan dutse, ku ku tsaya nan, hatta Jabal Ruman, Wani dutse, in ka zo Uhud kana ganin wani dutse da ake ce ma Jabal Ruman. Annabi ya dora sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 10, ya ce su zamna a wannan dutse su tsaya. Duk halin da kuka ga mun shiga ciki, duk yanayin da kuka ga mun shiga, ko da ana gasa mana aya ga hannu, Annabi ya ce kar ku sabko, ku tsaya a wannan dutse, saboda kariya ce kada su kewayo ta baya. Annabi ya tsatsara, shine tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Annabi na tsatsara mumunai a wurin tsaya wasu a wurin wannan yaki. Allah ya ce lalle Allah mai ji ne kuma masani ne. Allah yake cewa ka tuna yayin da wannan tawaga guda biyu minkum daga cikin ku an tafshala, wadda ta so ta juya baya ta koma baya sakamakon munahuki ko munahukai da suka kawo munahuci na koma wasu da sauran jama'a. Wannan tawaga ita ma ta samu karaya, ta so ita ma ta koma baya. Allah madaukakin sarki ce wallahu waliyuhuma, Allah ne majibincin lamarinsu. Allah ya kare su daga shaidan, ba su koma baya ba, amma shaidan ya so ya ci nasara kansu dan ya karya musu ƙwarin gwiwa. Allah sai ya samu su imani da takawa cikin zukatansu. Ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, su masu imani kullum da Allah suke dogara. Allah yake ba mu'minai labari cewa ku sani da cewa fa wala qad nasarakumullahu bi badarin. Wai Allah sai ya tuna musu, Allah yake goranta musu wani nasara da suka samu. Ga su yi tsammanin yanzu sun samu yawa, ka su yi tsammanin yanzu suna da makamai, ka su yi tsammanin cewa yanzu wai suna da kuɗi da dukiya, an zai 'yan Madina, an samu mutane, musulunci ya samu karbuwa sosai. A da da suka zo da aka yi yaƙin Badar, 'yan kaɗan ne, ba su da yawa, qalilan mustad'afina fil ard. Allah ke cewa 'yan kaɗan ne ku, ana kuntata muku, kuna masu rauni a ban ƙasa, amma Allah ya ba ku cin nasara. Wala qad nasarakum Allahu bi Badarin, Allah ce wa antum adilla. Allah ya ba ku nasara a yaƙin Badar lokacin kuna 'yan kaɗan. Yanzu ya ku ga kuna da yawa. A'a, Allah madaukin sarki ke cewa abinda Allah ke so shine fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah a cikin aikin ku. Allah ce wa la'allakum tashkuruna, dan ku kasance daga cikin masu godiya ga Allah. La'allakum tashkurun, dan ku kasance cikin masu godiya. Allah sai yake cewa in taqulu lil mu'minin. Allah ya maida magana ga annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Ka tuna lokacin da kace ma masu imani, ana magana ne da sahabban annabi a wannan lokaci. Nan masu imani da annabi da sahabbansa ake. Alan yakfiyakum, shin ba zai ishe ku ba, an yumiddakum, Allah ya kawo muku agaji, Ubangijinku ya kawo muku agaji, bi thalathati alafin, da 3,000 na mala'iku. Allah ya ce munzali, waɗanda suke sabkakku, abin sabkowa daga sama. Annabi ne yake faɗa ma masu imani sahabbai. Na aka ce masu imani ana nufin sahabbai, saboda abin da ke faruwa a wannan lokacin da sahabban ake. Allah yake cewa ka tuna lokacin da kake ce ma masu imani alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alaf, shin ba zai ishe ku ba Ubangiji ya kawo muku agaji na mala'iku 3,000? Allah yake cewa munzalina, abun sabkowa, masu sabkowa daga sama, Allah ya turo muku mala'iku. Malumai suke cewa to wai wannan aya ita tana magana ne dangane da abun da ya wuce a baya na yaƙin Badar da aka yi, ko tana magana ne a wannan yaƙi da ake shirin yi na yaƙin Uhud? Malumai suka kasu kashi biyu, maluman tafsiri. Wasu na ganin cewa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tuna musu ne abin da ya faru a yaƙin Uhud, a yaƙin Badar, na cewa lokacin da aka zo wannan yaƙi ba su da yawa, kuma sun ga abin da ya faru da agaji da Allah madaukin sarki ka musu na mala'iku. Ɗaya daga cikin su yake cewa wallahi na ga mutanen da ban san su ba ana yaƙin Badar, kuma suna saye da rawunna. Yake cewa akwai lokacin da zan daga takobi in sari kafiri kurum, sai dai in ga kan kafiri ƙasa, in yi tsammanin daga ina ne. Sai Annabi yake cewa ai Allah ya kawo mana agaji, baka ji faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzali? Shin Allah zai kawo muku agaji na mala'iku 3,000 daga sama, sabkaku daga Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bala, wannan tabbat haka ne.
In tasbiru, in har kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuma kuka ji tsoron Allah. Sharaɗi guda nawa? Sharaɗi guda biyu: as-sabru wa taqwa, haƙuri da kuma jin tsoron Allah. In har kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, wa ya'tu min fawrikum hadha wa ya'tu min fawrihim hadha, kuma sannan suka zo muku su kafiran a cikin wannan hanyar da suke shigowa, kuka dake wannan hanyar, Allah ya ce yumdidukum rabbukum, Allah zai ƙara limka muku, zai kawo muku agaji bi 5000, da mala'iku 5,000. Allah madaukakin sarki yake cewa musawwimin, musawwimina, waɗanda suke masu alama. Allah zai ƙara kawo muku wasu mala'iku 5,000, musawwimin, su ne masu alamomi. Malamai suke cewa masu alamomi, masu rawani hori, wanda kamar da wani ɗaya daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wallahi ya ga mutane daga cikin mutane da siffan mutane, amma da rawunna horare, ana yaƙin Badar. Yake cewa ba su san su ba, ba su san ko su wane ne ba, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba su labari, ai mala'iku ne. Wasu kuma Allah ya sabko su da ya ce musawwimina, su ne masu dokuna horare, ma'ana masu dokuna masu horin kai. Da kaga doki mai horin kai a cikin wannan yaƙi da ake yi, to mala'ika ne ke saman wannan doki. Allah ya kama mummunai cin nasara. Kuma waɗannan alkawali da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, sai da Allah ya cika ma masu imani wannan alkawali. Allah ya sabkar musu da mala'iku. To shi ne malamai suke cewa wai wannan ayar, ayoyin guda biyu suna magana ne akan yaƙin Badar ko suna magana ne akan yaƙin Uhud da za a shirin yi yanzu, da Allah ke gunto muna labarin abin da ke faruwa ko abin da zai faru a wannan yaƙi? Wani ɓangare na malaman tafsir suke cewa Allah na ba su labarin abin da ya faru ne a yaƙin Badar, saboda a wannan yaƙin ne aka ga mala'iku sun sabka, kuma masu yaƙi sun ga wasu mutane da ba su san su ba, kuma su kankansu sun ga mu'jizoji na za ka sare wuyan kafiri, sai ka ga kahin ka kai takobinka sai ka iske shi ya da an sare mishi kai, kana mamakin daga ina ne. Sai da Annabi yake labarta musu cewa mala'iku ne, kuma su ma sun samu shakku, sun ga abin da ba su taba gani ba. Baka ga wanda ya sari mutum ba, sai ka ga kan mutum ya da ƙasa, ka waiwaya kuma bayan ka babu wani mumuni ko wani sahabi da yake tare da kai, kai ɗaya ne daga kai sai kafiri. To Allah sai suke cewa nan Allah na ba da labarin abin da ya faru ne a Badar don a ƙara ƙarfafa su su kasance masu taƙawa. Abin nan da ya faru a Badar, in tasbiru, har yanzu a Uhudu, in har kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, to Allah zai kawo muku agaji na abin da ya faru a wancan yaƙi. Sai suke cewa wannan labari ne ake badawa na abin da ya faru a yaƙin bi ma'ana Badar. Wasu daga cikin malaman tafsir, kamar yadda Ibnu Jarir alaihi rahmatullahi yake cewa ai wannan ba ana ba su labarin abin da ya faru ne ba, ba suna magana ayoyin gani ba akan abin da ya faru a Badar. A'a, ana ba su labarin cewa su kama jikinsu, abin da ya faru a Badar shi ma zai faru a nan. Yanzu da za a fara wannan faɗan, in dai har sun cika sharuɗan nan guda biyu, suka sanya takawa kuma suka yi tsoron Allah, wallahi Allah zai kawo musu agaji na mala'iku 3,000. In har suka ƙara haƙuri, Allah zai kawo musu agaji na mala'iku 5,000. Abin da ya faru a Badar shi ma zai faru a nan, amma da sharadi sai sun kasance masu haƙuri, sai sun kasance masu takawa, masu jin tsoron Allah. Abin da ke ba da galaba wajen faɗa, abin da ke ba da galaba wajen samun nasara shine haƙuri. Haka Allah maɗaukin sarki ya mana umarni da mu kasance masu haƙuri. Duk mai haƙuri ba za ka taɓa samun yayi nadama ba a rayuwarsa. Shi yasa ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu, sai ce wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya ku masu imani, ku yi haƙuri, ku ƙara yin haƙurin nan akan haƙurin da kuke yi. Saboda haƙuri abu ne wanda yake da zahi, abu ne wanda yake da ciwo, abu ne wanda yake da raɗaɗi, abu ne ba kowa Allah ke ma gamdakatar da shi ba, sai wanda Allah ke so daga cikin bayansa.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk wanda aka yi mishi abu mummuna na rashin jin daɗi, yana da iko ya rama, yana da iko ya ɗauki fansa, yana da iko ya kai hari, yana da iko ya rama abin da aka yi masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai ya haɗa hushinsa ya yi haƙuri. Annabi yake ce mishi wannan haƙurin zai zamanto mishi sanadin shiga gida aljanna. Kuma Annabi yake cewa wannan haƙurin kamar sadaki ne daga cikin mata 'yan aljanna aka bashi. Annabi ya faɗi wannan magana ne saboda ɗaci da zahin da yake da, amma Annabi ya ce kana da iko karama, ba abu ne wanda kaga in ka tai karama ba ƙaiƙai zai koma kan mashekiya, an yi mana kara, in ka rama zai koma na itace gare ka, sai ka ga in ka tai ramawa abin zai ƙaru, sai ka ce ka yi haƙuri. Wai wani bawa Allah ne kuɗin shi sun ka waɗa rijiya, kafin su kai ƙasa sai ce sadaka. Kaga wannan sadaka ba tare da ya yi ta ba. To shine ka tai karama, amma sai ka ga rama wannan za ta koma babban aiki, sai ka ce ka yi haƙuri. Wannan haƙuri ne da bai da lada. Mutum ne ya yi ma abu mai zafi, abu mai ƙuna, abu mai raɗaɗi, amma kana da iko karama. In zagi ne, kana da iko karama zagin. In bugu ne, kana da rama ka dama ka mai da rama. In bakan magana ce, kai ma ka iya ta, saboda ba makaranta a akwai ta koyanta ba, kowa ɗaukar ta ne yake ga hanya, kai ma ka iya, amma sai kai shiru ka taushi. Annabi ke cewa wannan haƙurin da kai sadaki ne na 'yan matan hurul ain. Amma yana da ɗaci, ba kowa ba ne fa zai iya fa. A yi ma abu za ka shan gabaki, alhamdulillah, za mu ce muna da haƙuri, amma ba za ka sanin zafinsa ba sai yayin da aka yi ma abun da za ka iya hankurin ka gani shi za ka iya. Shi yasa Allah ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Muna ba masu haƙuri ne sakamakon su ba tare da an lisafa ba, saboda abin da ya kumsa. Yau ko al'umma mu ba kowa ba ne yake da haƙuri, ba kowa ba ne fa, wallahi ba kowa ne ba. Sai ka taɓa mutum za ka gane shin mutum mai haƙuri ne ko bai da. Ka zo bakin hanyoyinmu da muke wucewa cikin motoci, ka ga abin da ke faruwa tsakanin manya da ya kamata su ba mutane haƙuri. Yau wani bi su ake ba mutane, su ake ba haƙuri. Saman ramfuwan ka zo ka iske yadda za ka samu al'ummanmu, ɗan shekara 20, 30, 40, wani ɗan shekara 50, wani ya gilma mai da mota, daga cikin motar zai ɗago hannu ya zage shi. Wani ya gilma mai zai ce ɗan kaza kaza. Wani bi ma za a sabka bakin ramfuwan sai an zo an yarba mutane, saboda kowa zuciyar shi bakin nan take, bakin makogwaro. Kowa na jiran taɓi, kowa an ciko shi, kowa damuwa ta sha mai kai, jiran ɗaya yake a ce mai he ai mai abun da ba laifi ba. Wallahi wannan ba alkhairi ba gare mu. Duk mai haƙuri ba zai taɓa nadama ba, ba zai taɓa nada sani cikin rayuwarsa ba, ba zai taɓa cewa inda na sani ba. Masu karin magana ke cewa wai mai haƙuri zai dafa dutse, sai suka ce hashisha wai roman dutse, in dai ya juri haƙuri dutsen zai dahu. Wallahi magana ce wadda tana kumshe da hankali da tunani cikinta. Sanadin samun cin nasara da galaba a rayuwa, mutum ya zamanto mai haƙuri. Na biyu, mutum ya zamanto mai takawa, mai jin tsoron Allah. Ko da ka zamanto mai haƙuri, ana so ka samu takawa da jin tsoron Allah. Shi yasa sai Allah yake ba su labarin cewa abin da ya faru a yaƙin Badar, abin da ya same su na ƙari da agaji na mala'iku da suka samu a wannan yaƙi, a wannan yaƙi shi ma in tasbiru wa tattaqu, in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, wa ya'tukum min fawrihim haza, kuka tsaya a wannan wurin da kafirai suke zo muku ko za su zo muku, yumdidukum rabbukum bi 5000, Allah zai ƙara muku agaji na mala'iku 5,000. Allah ce musawwimina, masu alamomi fari, masu alama, za ku gansu da alamominsu, za ku gansu ku masu imani. Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya wannan ba Na bushara da aka yi muku, sai dai dan ya zamanto bushara ce gare ku. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya wannan mala'iku da aka ce za a sabka muku ba, 3,000 da 5,000, sai dan ya zakance ya zamo muku bushara. Ana ma sahabba Annabi bushara cewa akwai agaji fa daga mala'iku. Ana ƙara lallashi da jan hankali wancan munafuki, shugaban munafukai, da ya yi yunkurin jaya wasu jama'a, da ya jaye jama'a 'yan uwansa munafukai, kuma ya yi yunkurin waɗanda suke da imani ma shi sa musu shakka da ɗarɗar cikin zukatansu, wanda Allah ya kawo musu agaji. Allah sai ƙara lallasa zukatansu, yake cewa in har kuka yi haƙuri, kuka daddage da jin tsoron Allah, Allah zai kama ku agaji. Sai yake cewa wannan kuma bishara da aka baku, wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan agaji na mala'iku ba, illa bushra lakum, sai dai zamanto ai muku bishara ne da cewa mala'iku za su kawo muku agaji. Wali tatma'inna qulubukum bih, kuma dan Allah shi sa ma zukatanku natsuwa, a natsar da zukatanku dangane da wannan agaji na mala'iku. Nan bihi domiri na komawa ne da sabkar mala'iku da agaji na mala'iku da Allah maɗaukin sarki zai kama sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah yake cewa amma ku sani, ku sani, waman nasru illa min indillah. Cin nasara ba ga kowa take ba sai ga Allah.
Allahu akbar.
Ba yawa ba ke sa a samu nasara. Allah ke kawo agaji, in ya so a samu nasara sai a samu. Ba yawa ba ne, ba ƙarhin tanadi na makamai ba, ba ƙwarewa wajen iya yaƙi ba ne ba. La, abin da ke sa ku samu nasara haƙuri da juriya wurin yaƙi kuma da jin tsoron Allah. Allah ya ce wa man nasru, nasara ba ga kowa take ba, illa min indillahi, sai ga wurin Allah, al-aziz, wanda yake mabuwayi, al-hakim, wanda yake mai hikima cikin lamurransa.
Allahu akbar.
Sai Allah yake cewa:
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
بارك الله. Allah yake cewa liyaqta tarfan min alladhina kafaru, dan Allah ya yanke wani adadi na waɗanda suka kafirta, dan Allah ya yanke wani adadi na waɗanda suka kafirta, aw yakbitahum, ko Allah ya kunyatar da su. Nan ana ba su cewa agajin da mala'iku za su zo da kuma nasara daga Allah, dan Allah ya yanke da ma'ana wani adadi, wani ɓangare na kafirai, ma'ana a kashe su a wannan yaki. Aw yakbitahum, ko Allah ya kunyatar da su. Ga su sun zo da makamai kala-kala, har da kayan shaye-shaye da kayan kiɗe-kiɗe. In an samu nasara a tsaya a baje haja, a yi shaye-shaye, a yi raye-raye, a yi abin da za a yi da waƙe-waƙe, an samu nasara. Allah yake cewa Allah ya sanya haka ne na agaji na mala'iku, li yaqta'a tarfan, dan shi yanke wani adadi min alladhina kafaru, daga waɗanda suke sun kafirce ma Allah. Aw yakbitahum, ma'ana yakbitahum, ma'ana li yukhziyahu, dan Allah madaukin sarki ya kunyatar da su, a kunyata su cewa ga sun zo da makamai amma makaman su ba su amfana musu komai ba. Ga wasu an kama su an maida su bayi daga cikin su, ga wasu an kashe su kisan walakanci, kuma a koma ga Allah a haɗu da azaba mafi tsanani ta har abadan abada. Allah yake cewa li yaqta tarfan, dan Allah ya yanke wani adadi na waɗanda suka kafirta, au yakbitahum, ko Allah ya kumyatar da su. Allah ce fayanqalibu kha'ibina, dan su koma suna kaskantu, suna kumyace, suna wulakantattu. Za su koma gida ana kuka, ana inda an sani yadda aka zo da adadi masu yawa da tawaga masu yawa na samun nasara, da yadda aka shiryo sheƙi aya in an samu nasara, to yanzu za a komo gida ana kuka, an rasa wani, an rasa wani, an rasa wani, in ma har an koma da waɗanda suka koma. Shi yasa Allah yake cewa wa yanqalibu, za su juya, za su komo. Allah ce kha'ibina, suna hasararru, babu nasara tare da su. Allah madaukakin sarki zai kumyatar da su kumya ta har abada. Makamai ba su ne ke sa a samu galaba ba.
Yawa ba su ke sa a samu galaba ba. Ku masu imani, in har kun yi haƙuri, to wallahi cin nasara yana tare da ku. Haka rayuwa take. Cikin rayuwarka in ka kasance mai haƙuri da juriya da gaskiya, to har abada ba za ka taɓa da na sani ba. Allah zai kama ɗauki, Allah zai kama nasara. Wannan labari Allah na ba da shi ne don wai mu san da cewa bai takaitu ba ga adadin sahabban Annabi da ake ba su wannan labari na cin nasara a rayuwa. A'a, har yanzu in kana son ka samu nasara da galaba ga duk abin da ka shirya, ga duk abin da ka taka, karatu kake yi, riƙe wannan abin guda biyu, takawa da haƙuri. Kuɗi kake nema, riƙe wannan abin guda biyu, takawa da haƙuri. Ka sa haƙuri gaba tun ba a samu, tun kana koyo, tun kana shan wahala. Wallahi wata rana in ka haƙuri, kai ne za ka zamantowa kana ba wasu. Yau da gobe ba ta bar komi ba. Ka yi haƙuri. To kaga galibi wajen nema wasu ba mu da haƙuri, galibi wajen neman ilimi ba mu da haƙuri. Duk abun da kake nema, in dai har ka yi haƙuri, kana haƙuri, kana haƙuri, in tasbiru wa tattaku, in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, wallahi Allah zai ba da nasara. Yau in kuɗi muke nema, galibi matasa da mun fara sana'a ko mun fara zuwa wurin aiki, kwana 2, kwana 3, so muke mu samu kuɗi, ba mu zamantowa masu haƙuri, ba ma da juriya mu dage akai, sai mu ce lokaci guda mu ma muke so mu samu kuɗin. In ma wata kake nema, kana so kai aure, ka zo ka tambaya, an ce an baka dama, je ka ganta, ka je ta nuna ma ba ta so. In kana da haƙuri da juriya da kalamai, insha Allah za ka samu nasara. Ai ita soyayya. Kaji matasa, mu koma wurin yaki. Abinda dai ake so, ka yi haƙuri, ka jure, kuma in ta ce ba ta son kan, in haƙuri ce wani waje Allah zai kama. Kan mu je wannan fage, mu koma wajen yaƙi. Allah yake cewa walillahi laysa laka min al'amri shay'un. Al'amarin su ba a hannunka yake ba, ya kai ma'aikin Allah. Aw ya tuba alaihim, in Allah ya so ko ya amshi tubansu, aw yu'adhibahum, in Allah kuma ya so ya azabtar da su, fa innahum zalimun, domin su dai azzalumai ne. Haka Allah madaukin sarki ke ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'amari ba ga hannu Annabi yake ba na shiryar da mutane ko na Allah ya yi mutane azaba. Wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Ba abin da yake kan Annabi illa isarwa wadda take bayyananna. Kurum kai Annabi, Allah ya turo ka ne dan ka isar. Haka Allah yake ce masa innaka la tahdi man ahbabt, kai baka isa ka shiryar da wanda kake so daga cikin bayi ba. Saboda Annabi yana ta roƙon Allah, Allah ka shiryar da wani, Allah ka shiryar da wani. Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda kake so ya kai Annabi, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shine mai shiryar da wanda yake so. Sai kaga ga malami, sai kaga Allah ya jarabce shi da ɗa lalatacce, sai kaga kuma ga lalataccen uba, sai kaga Allah ya jarabci shi wannan ɗan, Allah ya sa baban shi kuma lalatacce ne, sai ka an samu ɗa malami. Shine yukhrijul hayya min al-mayyit. Kadibu Annabi Ibrahim alaihi salam, sai ga Allah ya jarabci mahaifinsa tantirin kafiri ne, bal ma yana daga cikin shugabannin nan kafirai. Abinda ake kyama na bautar gumaka shine shugaban masu sassaka su, masu sayar da su. Kaga Annabi Ibrahim ya yi ma ubansa addu'a da cewa Allah ya shirya da shi. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Sai ce salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi. Amincin Allah ya tabbata gare ka, zan roki Ubangiji ya gafarta ma ya shirya da kai. Sai lokacin da Allah madaukin sarki nuna ma Annabi Ibrahim cewa mahaifin nan naka fa ba mutumin ƙwarai ne ba, kuma ba zai mutu akan musulunci ba. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah.
Allah ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min. Lokacin da ya gane cewa babansa maƙiyin Allah ne, sai ya rabu da shi. To kaga Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Nan Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, laysa laka min al-amri shay. Menene mafarin wannan hadisi? Ya tabbata cikin Sahih Muslim. Al-imam Imam Muslim alaihi rahmatullahi ya fitar da hadisi, hadisi Anas dan Malik, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je yana wa'azi, yana karantarwa, al'umma sai sun ka rinka jifarsa, al'umma sun ka rinka ma'ana zaginsa, suna masa habaici. Waɗansu malamai suke cewa ma'anar hakan shine a wannan yaƙi da aka yi na Uhud, an ji ma Annabi ciwo, an fashe ma Annabi baki, an kwashe ma Annabi kai, har sai da kan Annabi ya zo yana zubar da jini mai tsanani, har sai da Fatima radiyallahu anha ta zo tana azama Annabi magani ga kansa saboda rauni da rutsi da Annabi ya samu na dutse ga kansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo yana addu'a, yana cewa kaifa yuflihu qaumun, ta yaya waɗannan mutane za su rabauta, shajju nabiyahum, sun ji ma annabin su ciwo, wa kasru raba'iyatahu, sun cage ma Annabi sallallahu alaihi wasallam maƙe maki, sun washe mai maƙe maki, wa huwa yad'uhum ila Allah, alhali shi annabin yana kiran su ne zuwa ga Allah, yana kiran su ne zuwa ga shari'a, yana kiran su ne zuwa ga aljanna, amma ta wannan hanyar suke so su ji mishi ciwo, suke so su kashe shi. Allah sai sabkar da wannan aya, innaka la tahdi man ahbabta, kai annabi baka isa ka shiryar da wanda kake so ba. Duk yadda kake wa'azi, duk yadda kake karantarwa, duk yadda kake da hikima, in ba Allah ya so ya shiryar da mutum ba, kai baka isa ka shiryar da shi ba. Allah dai yayi umarni ne da ayi wa'azi, yayi umarni da ayi wa'azi, ya ce ayi wa'azi, ayi karantarwa, amma shiryar mutum ya zamanto nagartacce, ya zamanto na ƙwarai, to wannan daga Allah ne. Haka aka samo Imam Bukhari ya fitar da hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kasance, hadisi Abu Huraira, Annabi yana yin addu'a na wasu sahabbai adadinsu waɗanda aka baro su garin Makka, su ba su da ikon yin hijira su dawo Madina, an baro su a Makka suna bautar Allah amma a ɓoye. Annabi ya kasance yana musu addu'a. Daga cikinsu akwai Walid. Annabi yana musu addu'a da cewa Allah shi ƙara tabbatar da su kuma Allah ya kawo musu agaji. Akwai Salma ibn Hisham, akwai Hayyash ibn Rabi'a. Waɗannan suna ɗaya daga cikin waɗanda aka baro garin Makka suna bautar Allah amma a ɓoye, suna cikin ƙasƙanci, saboda lokacin Makkan tana ƙarƙashin daula ta kafirai, masu faɗa a ji miyagun suna raye. Sannan akwai wasu manya-manyan gumaguman kafirai, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo yana musu addu'a mai tsanani. Annabi in yayi qanut, in yayi sallah, bayan ya dago daga ruku'i, Annabi yana yin addu'a, yana ɗaga hannunsa, sahabbansa na cewa amin. Yana yi musu mummunan addu'a, yana cewa Allahumma shudud wata'ataka ala Mudar. Wasu mutane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake keɓancewa, yake cewa Allah ka aza musu tsanani ga waɗannan kabila ta Mudar, waja'alaha sinina ka sinini Yusuf, Allah ka aiko musu shekaru 7 na hori kamar da ka aiko ma Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi yana musu addu'a, yana musu qunut, yana tsine musu, kuma bayyane Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, kuma bayyane Annabi ke faɗin sunansu, ya ce da wane da wane da wane da wane, Allah ka aiko musu azaba da musifa, Allah ka aiko musu lalacewa, Allah ka aiko musu mummunan musifa. Sai Allah ya saukar da wannan aya, innaka la tahdi man ahbabta, kaifa baka san baka isa ka shiryar da wanda kake so ba. Yace kuma laysa laka menene, laysa laka min al-amri shay'un, laysa laka min al-amri shay'un, al'amarin su ba a hannunka yake ba. Waɗannan da Annabi yake kira yana tsine musu, yana cewa Allah ya aiko musu musifa, Allah ya tsine musu albarka, bayyane sahabbai na amin. Allah yake cewa laysa laka min al-amri shay'un, al'amarin su ba a hannunka yake ba. Aw yatuba alaihim, In Allah ya ga dama, Allah ya amshi tubansu, ma'ana Allah ya shiryar da su su musulunta. Tunda an samu akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu cin wannan, kuma Allah ya shirye da su suka shiryu saboda rahamar Allah, dan Allah ya nuna al'amarin ba ga Annabi yake ba. Akwai waɗanda Annabi ya yi kwaɗayin su shiryu saboda kirkinsu, saboda ɗabi'unsu, saboda halayyarsu da kuma irin taimakon da suka ba shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kama amminsa. Amma Allah bai yi nufin haka ba sai da suka mutu akan kafirci. Saboda ni innaka la tahdi man ahbabt, saboda ni laysa laka min al'amri shay'un, al'amarin su ba a hannunka yake ba. Allah yake cewa in Allah ya so ya amshi tubansu ya gafarta musu, aw ya tuba alaihim, ko Allah ya amshi tubansu, aw yu'adhibahum, ko Allah shi yi musu azaba su mutu akan kafirci kuma su haɗu da azaba ran tashin kiyama. Allah sai ya ce fa innahum zalimun, lalle su azzalumai dai ne, azzalumai ne, amma in Allah ya so sai shirya da su, in Allah ya so. Sai yake cewa
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Allah yake cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na Allah ne abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa.
Allahu Akbar.
Duk abin da ke cikin sammai, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muka gani da wanda ba mu taba gani ba, dukkan su na Allah ne. Da abin da yake cikin ƙasa na mutane da dabbobi da sauran ƙwari, waɗanda muke gani da waɗanda ba mu iya ganin su saboda ƙarancin su, dukkanin su dai na Allah ne. Shine walillahi, na Allah ne, ma fi samawati, abin da yake cikin sammai, wa ma fil ard, ba haka abin da yake cikin ƙasa. Allah ke cewa yaghfiru liman yasha, Allah in ya so, Allah yana gafara ga wanda ya so. Allah yana gafara ga wanda ya so. In Allah ya so sai Allah madaukin sarki ya gafarta ma. Na ana magana in an mutu gaban Allah, in dai mutum bai mutu akan shirka ba, to in Allah ya so sai shi gafarta ma bawa. To da ya muna alƙawari cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, amma sai ce wa yaghfiru ma duna dalika, sai ce liman yasha. Wai Allah bai gafarta ma duk wanda ya mutu yana shirka, amma abun da bai kai shirka ba Allah ya ce zai gafartawa, sai ya ce ga wanda ya so, liman yasha. Ka mutu akan laifi, ka mutu akan kuskure, in Allah ya so sai shi gafarta maka. Shi ne yake cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, na Allah ne abun da yake cikin sammai da abun da ke cikin ƙasa. Yaghfiru liman yasha, Allah yana gafara ga wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, kuma Allah sai shi azaba ga wanda ya so. Allah ka saba mu ne ba.
Amin.
Wallahu ghafurur rahim. Karshe dai sai Allah ya ce mai gafara ne mai jin kai.
Allahu Akbar.
Wai akwai balaga cikin Alkur'ani. Kai, musan ma'ana Alkur'ani, kuma mu yi ƙoƙari in mun karanta shi mun koyi ƙira'a, mu yi ƙoƙari musan ma'anarsa. Allah nan ya ba da tsoro ne fa, yake cewa Allah na yin azaba ga wanda ya so. Farko Allah gafara ya fara ambato, yake cewa yaghfiru liman yasha, Allah yana gafara ga wanda ya so. Kaga wannan abu ne na jin daɗi, abu ne na murna. Sai Allah ya ce yu'adhibu man yasha, kuma Allah yana azaba ga wanda ya so. Kaga an sanya mutane cikin rudani, tashin hankali, ga gafara ga azaba. Ƙarshe sai Allah yake cewa amma wallahu ghafurur rahim, amma Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Kenan kama an ce waccan azabar da yake babu ta ma in kun bi Allah. Da aka ba ku tsoro, aka zo muku da bushara da tsoro, sai aka kawo muku cewa wallahu Allah mai gafara ne kuma mai jin kai, mai tausayi ne ga bayansa. Sai Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, La ta'kulu riba, kada ku ci riba, ad'afan mudha'afa, limki bisa limki. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, dan ku zamanto masu rabauta, dan ku zamanto cewa nagari, dan ku zamanto kun samu rabauta gaban Allah. Malamai suke cewa ana magana kan Uhud, yaƙin Uhud da yake faruwa da ake shirin yi, kuma sai aka kawo magana kan riba. Ba i da yaƙin ba, ba i da labarin ba, kuma sai aka zo da wani labari. Wasu daga cikin malamai suna nuna cewa labarin da Allah maɗaukin sarki ya kawo a wannan aya dangane da riba, dan a nuna ma mutane yana daga cikin abin da ke sa a samu nasara wurin yaƙi cin halal, riƙe halal. Mutum ya zamanto cewa yana cin halal, abin da yake daga Allah ne ya samu, daga manzansa, abin da ba haramun ba ne. Saboda Larabawa su a wannan lokacin suna da wata ɗabi'a. Nan da Allah maɗaukin sarki ya kira masu imani, duk da cewa ya shafi kowa daga cikin musulmai, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai yake cewa: ya ku masu imani, la ta'kulur riba, kada ku ci riba. Nan da aka ce kada a ci, ba ana nufin wai in ka samu riba ka yi tuwahi ba, ya halatta, ko in ka samu riba ka gina gida, ya halatta. Tun da nan al'akalu aka ce ka a ci, kenan kakka ci abinci da ribar. Abin da ake nuhi al'intifa, duk wani abu da za ka amfanuwa da shi da kuɗin riba ana kiran shi al'aklu, kamar ka ci ne. Saboda akwai 'yan ƙur'aniyun, 'yan ƙaliƙatu, waɗanda suna ɗaya daga cikin masu cewa ai Allah bai hana a ci riba ba, bai hana a yi amfani da riba, ci ne an ka hana. Ka ci matsiyata. Ai sifar su kamar labarin da muka ba da ne na 'yan Asabar masu kamun kihi daga cikin Yahudu. Yi ma Allah wayo ko? Tunda Allah ya ce al'aklu la ta'kulu, Allah ce kada ku ci riba. To yanzu su bari su yi tuwahi, bari su yi kaya, bari su yi mota, bari su yi kaza, su yi amfani dai su zamanto ba su ci ba. Abin da ake nufi na al'intifa, duk wani amfani da za ka yi da kuɗin riba, Allah madaukin sarki ya kira shi kamar al'aklu, saboda an yi amfani ne da lafazin al'aklu saboda galibi ci shi aka yi amfanuwa da shi. Abin da aka yi amfanuwa da abin, sai Allah shi ambato akan abin, amma ana magana ne gaba ɗayan riba. Allah ce kada ku yi amfani da kuɗin riba. Sai Allah ce adu'afan mudha'afa, limki ba limki. Su a zamanin su suna ba da ramcen kuɗi ko su ba da wani ramce na wani abu wanda ya kamata a maido. In lokacin maidowa ya yi, shi mai kayan zai zo wurinka. Su Laraba suke da wannan ɗabi'a tun gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai su zo wurinka su ce, to wane, lokacin maido abin nan yayi, amma ina gani in kana so in ƙara ma zan jinkirta ma, amma ga wani abu da zai karuwa duk ini guda, ga abin da zai karuwa duk ini guda, ga abin da zai karuwa. In mutum ya baka ramcen jika 10, jika 10 nan za ta iya komawa jika 30, saboda duk ini ga abin da zai karuwa. Shine la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kada ku ci riba limkin ba limki. To kuma nan ba ana nufin sai ta zamanto limkin ba limkin ba ne an ka hana. Ko da dala ce ka ƙara ma mutum abin da ka bashi na ramci, wannan ana kiran shi riba. Riba haramun ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da ya yi tsinuwa yake cewa Allah ya tsine ma mai ba da riba, da wanda yake amsar riba, da mai shaidar riba, da mai rubutawa, dukkansu suna cikin tsinuwar Allah. Allah ka kare mu.
Amin.
Tsinuwa ce daga Allah ga maciya riba. Riban nan kuma tana shafuwar komi, ba sai kuɗi ba. Hatta cikin abinci riba na iya shiga, tana shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zana muna nau'ukan riba yake cewa az-zahabu bil-zahabi wal fidda bil fidda wash-sha'ir bil-sha'ir wal milhu bil milh. Annabi sai da ya zana dabino, yake cewa da dabino, alkama da alkama, Gishiri da gishiri, yake cewa yadan bi yadi, mithlan bi mislin, hannu da hannu, kwatamkaci da kwatamkaci. In ba da shinkafa 'yar Makka, ba 'yan Makka wa gazo gale ba, a'a, shinkawa wadda ake yi wa daga Makka, ko mu ɗoka wadda ake yi wa daga Turai, kai kuma wadda ake yi da Niger, 'yan haru banda ko 'yan nan inda ake yin ta, ko Difa ko ina ne inda ake yin shinkawa. Sai yanzu in ga cewa muta mu lalatatta ce, ba ta kai kimar waccan ba, sai in ce to zan baka buhu biyu na tamu ta Niger, kai kuma ka bani buhu guda 'yar Ingila. Wannan haramu ne, riba ce. Ko zan baka tiya biyu na dabino ɗan Madina, kai kuma ka bani tiya guda ɗan Agades. An gane ko? Wannan riba ce. Duk abin da yake nau'i guda ne, komi ingancin shi, in za a wure daidai daidai ake yi. Komi ingancinsa, in dai nau'i guda ne, wake da wake, tiya tiya, ko na ina ne ko na wace ƙasa, in ka ƙara sama da abin da wancan ya zama na ƙwarai, wanga ya zama lalatacce, ka ƙara wani abu, riba ta shiga ciki. Abin da za mu iya ƙarawa shine in ya zamanto kala ba guda ba. An gane ko? Canza naira da sefa, kaga kuɗi ne fa, amma sefa kuɗi ne daban, naira kuɗi ne daban. Gani da hatsi, wane da shinkafa, kaga nau'i ne daban-daban. Zan iya ba da kwano guda na hatsi, ka bani kwano biyu na shinkafa. Zan iya ba da masara kwano guda, ka bani kilo 2 ko kilo 3 na maka. Wannan ya halatta in nau'i ya sha bamban. In an samu ƙari, wannan ba riba ne ba. Amma in nau'in abu guda ne aka samu wani ƙari sama, wannan riba ta shiga ciki. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulur riba, kada ku ci riba, adhafan mudha'afa, limki ba limki, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, dan ku samu rabauta gaban Allah. Allah ya ce wattaqun nara, ku ji tsoron wuta, ku ji tsoron wuta. Wannan aya muka ce ana ƙara jan hankalin masu imani ne da cewa wannan yaƙi da ake so a yi, in ana son nasara fa a rinka cin halal, a bar cin riba, a bar cin dukiya ta haramu. Yana ɗaya daga cikin abin da ke sa bawa ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya yi ko oho da addu'arsa, shine mutum ya zamanto cewa yana cin haram. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya bamu labarin wani bawan Allah, ya cika dukkanin alamomi da sifa wadda ke sa Allah ya amshi addu'a. Ya cika dukkanin sharuɗan da Allah ke sa amshi addu'a. Ya muddu yadaihi, yana ɗaga hannayensa zuwa sama, yana roƙon Ubangiji, ya Rabbi, ya Rabbi. Yana cikin balaguro. Annabi ya ce mana mai balaguro wuri ne na amsar addu'a. Mai balaguro matafiyi in yayi addu'a, Allah na amsar addu'arsa. Yana cikin balaguro kuma ya ɗaga hannu sama yana ya Rab, ya Rab, Allah yana amsa addu'a irin wannan siga idan mutum na kiran ubangijinsa. Ya cika sharuɗa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa yana ya Rab, ya Ubangiji, ina da matsala kaza, ina da matsala kaza. Annabi ke cewa wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa ghuziya bil haram. Annabi ke cewa fa anna yustajaba lahu? Haram yake ci, tufafin shi na haramun ne, sitirar da yake sanyawa ta haramun ne, balma tarbiyyantar da shi da kuɗin haramu aka tarbiyyantar da shi, da kuɗin haramu aka rene shi. Annabi ce irin wannan ta kaka ne Allah zai amsa mai addu'a? To wannan aya da aka kawo ta dai zama.